لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah cikin ikonsa da yardarsa da horewarsa da ƙaddarawarsa da amincewarsa ya ƙaddara shigowarmu cikin wannan jiha ta Kebbi State, a cikin wannan birni na Birnin Kebbi, a kuma daidai wannan lokaci, a wannan rana Alhamis, daren Juma'a, wato 12 ga watan Rajab, shekara ga 2026. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa da jin kansa da afuwarsa da gafararsa da yafiyarsa da tausayinsa da kirkinsa, Allah ya sa mu cikin bayinsa 'yantattu daga wuta. Allah da ka azurta mu a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ka raya mu akan tauhidi da sunna, ka tsare mu bid'a da shirka, ka kuma raya mu akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qaulan wa fi'lan wa i'tiqadan. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Addinin Musulunci duka ya kunsu a cikin wannan kalmomin guda biyu, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi. Musulunci duka yana cikin nan. Idan mutum ya gane kalmar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi, ya rayu akan la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi, Musulunci duka yana cikin la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi. Idan tauhidi ne, tauhidin la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi. Idan sallah ce, la ilaha illallahu, ba za mu yi sallah ga kowa ba, Muhammadun Rasulullahi, Annabi ne zai koya mana sallah. Idan azumi ne, la ilaha illallahu, ba za mu yi azumi ba sai ga Allah shi kadai, Muhammadun Rasulullahi, Annabi ne zai koya mana yadda za mu yi azumin. La ilaha illallahu, ba za mu yi zakka ba sai ga Allah shi kadai, Muhammadun Rasulullahi, Annabi ne zai koya mana yadda ake yin zakka. La ilaha illallahu, ba za mu yi haji ba sai ga Allah shi kadai, Muhammadun Rasulullahi, Annabi ne zai koya mana yadda za mu yi haji. La ilaha illallahu, ba za mu yi aure ba sai ga Allah shi kadai, Muhammadun Rasulullahi, Annabi zai koya mana yadda ake aure, yadda ake zaman aure, yadda ake neman aure, yadda ake zama da amarya, yadda ake zama ango, yadda ake zama amarya a tuna. La ilaha illallah, ba za mu yi kasuwanci ga kowa ba sai ga Allah shi kadai, Muhammadun Rasulullahi, Annabi Muhammadu ne zai koya mana yadda ake kasuwanci. La ilaha illallah, ba za mu yi mulki ko siyasa ga kowa ba sai irin ta Allah, Muhammadu Rasulullahi, Annabi zai koya mana yadda ake yin siyasa. La ilaha illallah, ba za mu ɗauki wani hali mai kyau mu ɗabbaka shi ga kowa ba sai ga Allah shi kaɗai, Muhammadu Rasulullahi, shi zai gaya mana me Allah yake so a cikin halayen mu yi, me Allah baya so a cikin halayen mu mu bari. In ka ce la ilaha illallah, ka ɗau alkawari da kalma huɗu a zahiri, amma kalma biyar ce a baɗini. Wannan alkawari da ka ɗauka, la ilaha illa Allahu, fi'ili, suna biyu, harafi biyu. Ka ce la, ai kai ka san la, La, ban yadda ba, ban karɓa ba, ban gamsu ba, ban yadda ba, ban amince ba ga duk wani abin bauta illallah, sai Allah. Ashe alkawari ne. La suna harfu nafi ko harfu nafil jins, mabani ala sukuni, la mahalla lahu min al-i'rab. Ilaha ismu la mabniyun ala al-fath fi mahalli nasbin wa khabaruha mustatir ko mahzuf, taqdiruhu haqqun, domin la ta'malu amala inna tansabul isma wa tarfa'u al-khabara. Da haka sai zama mabani ne ala fatahi amma fi mahallin nasbin, sai zama shi mai ism lafiya, ism la annahiya annafiya lil jins, wa khabaruha muqaddar, taqdiruhu haqqun. La ilaha haqqun illa adatul istisna, mustasna Allahu li khabarin mahzuf. Wannan istisna yana koma kan khabar mahzuf din ne. La ilaha haqqun illa Allah, ba wanda ya cancanci, domin ka ce la ilaha illallah, ba abin bauta sai Allah, kenan komai zai iya zama an bauta masa Allah ne. Amma an ka kaddara khabar din la ilaha haqqun illallah, ba wanda ya cancanci bauta bisa gaskiya, cancanta kuma da gaskiya, sai Allah ya ce zalika bi anna Allah huwal haqq.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
A cikin wannan aya Allah ta'ala ya tabbatar mana akwai abin bauta guda biyu. Ɗaya abin bautan shine haqqun, ɗaya abin bautan baɗilu. Ashe akwai abin bauta amma baɗilu, akwai abin bauta kuma haqqun. La ilaha haqqun illallah. Kenan sai zalika bi anna Allah huwal wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil, huwal batil. Ma yad'una min dunihi huwal batil. Zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Kenan akwai abin da ake bautawa ba Allah ba, wannan abin bauta kowaye ko meye bai cancanci bauta ba. Muna yara akwai wata makauniya da take zuwa take koyar da iyayenmu ma'ana la ina ma'anan la, la khaliqa wala razika wala ma'buda bi haqqin illa Allah. Sahha. Na'am, ko ma'ana kenan la ilaha, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kenan abin da ake bautawa ba Allah ba bai cancanci a bauta masa ba. Sawa'un abin bautan nan mala'ika ne, shin ya cancanci a bauta wa mala'iku? Ya kamata a bauta wa mala'iku? Mala'iku abin bauta ne? Saboda mai bayi ne, su ma ɗin masu yin bautan ne. Idan mutum ya bauta wa mala'iku, to me yake nunawa? Mai bauta ya bauta wa mai bauta, abun bauta ya bauta wa abun bauta. Da aka bauta bata isa ga wanda ya cancanci bauta ba. Ana bauta wa annabawa? Idan mutum ya bauta wa annabawa, ya yi daidai? Shi yasa Annabi Isa alaihi salatu wassalamu, ai akwai waɗanda suka bauta masa. Uzairu, akwai waɗanda suka bauta masa. Da Allah ta'ala ya tashi sai kafirta waɗanda suka bauta Annabi Isa.
A bakin Annabi Isa: Ya bani Isra'ila budullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah.
إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Annabi Isa alaihi salatu wassalam, annabin Allah mai daraja, wanda Allah ya bashi manyan darajoji guda biyar. Annabi Isa, Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani Isa, ya ambace shi Ibnu Maryam, ya ambace shi Almasihu. Almasihu a guri 11, Ibnu Maryam a guri 13 ko 14 ne, a waje Isa kuma sau 25. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce: Ya bani Isra'ila, banu Isra'ila. Su waye banu Isra'ila? Waye Isra'ila? Akwai banu, akwai Isra'ila, akwai Isra'ila, akwai kuma banu. To ‘ya'yan Isra'ila, Isra'ila shine Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shine baban Annabi Yusuf da ‘yan uwansa 11, su 12. Waɗannan zuriyarsu su ake kira banu Isra'ila. Duk wanda ya fito daga zuriyar ɗaya daga gidajen nan 12 shi ake kira banu Isra'il. To su aka aikawa Annabi Isa, sai yake musu wa'azi, ya ce: Ya bani Isra'ila budullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah mahalicci na, maƙagi na, mahaliccinku. Sai ce innahu, yadda lamarin yake da kissar da bayanin, man yushrik billah, duk wanda ya haɗa Allah da abokin tarayya, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, Allah ya haramta masa kwata-kwata ba zai shiga aljanna ba. Wa ma'awahu annar, makoma sauta. Duk wanda ya wa Allah shirka ya mutu yana shirka, Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce ba zai shiga aljanna ba ko makoma sauta har abada. Kun ga ashe ba a bautawa annabawa. Sannan na uku, ba a bautawa aljanu. Duk wanda ya bautawa aljani, kowane irin suna ka kira shi, mai danko ne, inda uwasu ne, barhaza ne, ya fulani mai kukula ne, malam Alhaji ne, iskokai ne, mutanen ɓoye ne, ruhanai ne, barhaza ce, eh, sarkin rafi ne, wanne na ɗaya? Ba dakuwa ne, wanne kuka sani ko kuma malam Alhaji ne, aljana yan madabo ce, sumbuka ce, akwai doguwa ma ko doguwa ce, ruhanai ne, mutanen ɓoye ne, iskokai ne, mutanen ne, makarai ne, mashufai ne, dukansu gabaki ɗayansu bayi ne. Kan wani ya firgita ka, duk bayi ne. A kira shi fatalwa, a kira shi dodo, a kira shi aljani, a kira shi ruhani, a kira shi malam Alhaji, a kira shi mai danko, inna uwasu, barahaza, duk sunansu ɗaya ne, aljanu. To su kansa aljanu Ƙur'ani sai da ya girgiza su. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn.
أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Kaji su kansa aljanu, Allah ya ce kul, ka gaya wa duniya, uhiya ilayya, an mun wahayi, anna hustama'a nafarun min aljinni, wata tawaga, wata gayya, wata jama'a daga cin aljanu sun ji ni ina karatun Qur'ani. Na faƙalu, mai suka ce? Inna sami'ina Qur'anan ajaban yahdi ila rushd fa amanna bihi. Ashe kenan aljani shi ma in bai ba Allah ba, ƙona shi za a yi, wuta zai shiga, ya shiga uku bai bauta Allah ba. Kenan bai kamata duk abin da yake bauta ka ɗauka ka ba aljani ba. Na uku, na huɗu, ba a bautawa rana, ba a bautawa wata, ba a bautawa taurari. La tasjudu lishamsi.
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر.
Farkon ayar. Wa min ayati.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Abu huɗu da muke gani yau da gobe, abu huɗu muke gani. Sai Allah ya ce min ayatihi lailu wan naharu. Kaga haske, kaga duhu, ayar Allah ce. Kada ya firgita ka, shi ma bawa ne. Dare bawa ne, rana bawa ne. Wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru. A ce wannan wata ne kwanansa kaza, wannan rana ce ta fito ta faɗi, wannan wata ne ya fito ya faɗi, wannan dare ne rana ta zo ta tafi da duhu, duhu ya zo ya tafi da haske. Allah ya ce aya ce kawai. Innal jadidaini idza mastawlaya ala jadidin adana ya hulil bila. Sababbi guda biyu in suna bi ta kan sabo sai su mai da shi tsoho. Sai ka ce kwanansa kaza, watansa kaza, shekararsa kaza, ya tsufa, ya mutu. Aya ce. Da ka mutum ya je ya sunkuya ya ce wa rana zan bauta miki, ko ya sunkuya wa wata ya ce zan bauta ma, ko ya ga duhu ya faɗi ya sujjada wa duhu, ko ya ga haske ya faɗi ya ma haske duhu ya sujjada. Allah ya ce kakku yi haka. Wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar. Shi yasa ko Allah ta'ala ba a masa sujjada a lokacin da kafirai suke marana da wata sujjada. An hana yin nafila a daidai lokacin da rana za ta fito, an hana yin nafila a daidai lokacin da rana za ta faɗi, domin kada ka yi kama da masu bautar rana da wata. Gashi kai a zuciyarka Allah za ka wa sujjada, amma tun da ya dace da lokacin da kafirai suke wa rana da wata sujjada, sai kai aka hana ka musulmi. Saboda ana iya hana ka abin da yake mustahabbi ne idan ya zama ya yi kamanceceniya da abin da kafirai suke yi a lokacin da suke yi. Wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'buduna. Ku yi sujjada ga Allah shi kadai wanda ya kago su, ya kirkire su, ya samar da su, in kun kasance gare shi kadai kuke yin bauta. Kenan an kulle ƙofa, ba a bautawa mala'iku, ba a bautawa annabawa, ba za ka bauta wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, ba za ka bauta wa Annabi Isa ba, ba za ka bauta wa Annabi Musa ba, ba za ka bauta wa Annabi Haliru ba, Khadiru ba, ba za ka bauta wa sauran annabawa ba, su Annabi Haruna da sauransu, duka ba ka bauta musu ba. Sai dai ka karɓi bauta daga gurinsu. Su ba a bauta musu, amma ko ba a yin bauta sai da me? Sai da koyarwarsu. To sannan ba za ka bauta wa wani sassaƙaƙƙen itace ko wani dutse ko wata bishiya ko wani tudu ko wani ruwa ko wani ɗaki ko wani ƙabari ko wuta ko iska ko rana, duka waɗannan an yi su ne don amfaninka ba. Da haka ba su cancanci ka je ka tare da wata bishiya ka rungume ta ka ce ya ke wannan bishiya ina da larura, ita ma tana da larura. Ko ka je ka rungumi wani dutse ka ce ya kai wannan dutse, kai fa dutse ne na musamman, ina da buƙata, shi ma mai buƙata ne. Ko ka je kabari, wanda yake cikin kabarin ka ce ya shehuwa ne ko ya waliwa ne, ina da larura, Ya fi ka larura, domin da zai iya biyan taka larurar, ai shi larurarsa ba ta fi taka. Saboda abu huɗu. Na farko, an tabbatar maka shi mutum ne, don an san babarsa, an san babarsa. Sannan an tabbatar maka shi mutum ne ya yi rashin lafiya ya mutu. An tabbatar maka shi mutum ne an binne shi. An tabbatar maka shi mutum ne da baya iya ji, baya iya amsa maka. Shi yasa Annabi Ibrahim, yake kun san annabawa ga karatu, ga ilimi, ga wayewa, ga annabta, ga manzanci, ga isma. Tun yana matashi Allah ta'ala ce wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl.
آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟
Ya ce wai waɗannan gumakan tamafil, shi tamafil abin da aka yi shi a wata sura, ko a yi surar mutum, ko surar doki, ko surar 'yar tsana, 'yar bebi, a yi shi da wata sura ko mai ban tsoro ko siffa ta halitta, sai a sassaƙa shi daga itace, ko a yi na roba, ko a yi na katako, ko a yi na dutse, sassaƙaƙe a kan wata sifa da wata kama. Sai ce ma hazihi tamathilul lati antum laha abidu akifun, kuke lazumta zama kuna bauta mata. Me suka ce?
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Suka ce mun samu iyayenmu suna bauta musu. Kaji dalili, ba mu da wani dalili, mun ga uwa da uba da kaka da yayye suna bauta musu, shikenan wa muka kama bauta. Sai ce me?
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Yace to da ku din da iyayen naku duk batattu ne. Kai, wannan magana ta yi girma, ka ce wa mutum da shi da babansa duk batacce ne. Sai me ya faru?
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
Wai ka zo da gaskiya ne ko ka tsokana mu kace kana mana wasa? Abin bauta ba a wasa da shi. Sai ce me?
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Ya ce Allah mahaliccinku shi ne mahaliccinsu, kuma shi ne ya ƙagi sammai da ƙasa, ni akan haka ne ma shaida ne.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Ba ku ji wa'azi ba na baki, to wallahi sai na kulla ma gumakan nan naku wata tsiya da zan wargaza su kafin ku dawo. Na'am.
فجعلهم جذاذا إلا
Bayan Annabi Ibrahim dama ƙwararren magini ne kuma ƙwararren masassaƙi ne, dan shi ya gina Ka'aba, ka san ko da gina Ka'aba ai ƙwararren magini ne. To saboda haka ya ce faja'alahum juzazan. Juzaz me kenan? Ya mai da su pieces, sai cire hannun wannan, sai cire kan wancan, sai sare kafar wancan, sai yanke hancin wancan, sai cire kafar wancan, ya musu filla filla, ya zubar da su, kuma ya koma gida ya zamansa. Illa kabiran lahum, sai ba ƙwaya ɗaya, la'allahum ilaihi yarji'una, ko su a dawo ya kafa musu hujja da ɗaya. Dama su ake hana shirka ko? To sai ya ce musu ai wannan babban ina kallonsa, saboda baya son shirka, shi ya ɓaɓɓalle ƙananan ya kakkarya su don ya zama shi kaɗai ba haɗa hula sharika lahu. Na'am.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Suka ce kai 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 kai, wane ne ya yi wa gumakanmu haka? Kai, wannan azzalimi ne. A azzalimi mai kenan? Ya ci zalin tun ganin sun karya kansu kenan. Wani yana iya zuwa ya ci zalin abin bautar ka. Innahu la min azzalimin. To yanzu waye?
Waye yi?
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Sami'ina fatan. Fatan, me ma'anar fatan? Matashi. Sami'ina fatan, mun ji wani matashi shi kadai ne a garin nan, yazkuruhum, yana yawan ambatan gumakan nan, yuqalu lahu, wai sunansa ma Ibrahim. Eh, yuqalu lahu Ibrahim, ana ce masa Ibrahim. To yanzu ya zai? Shi kadai ne ake jin zai yi abin nan, shi kadai ne mai tauhidi, shi kadai ne baya shirka, shi kadai ne yake ambaton gumaka cewa zai musu wani abu, to kuma wani abu ya faru. Amma duk da haka, duk da kafirai ne, suka ce a nemo shi.
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Suka ce ku zo da shi akan idon mutane. Aka yi gayya, aka yi taro, aka cika. Shi kadai ba, shi kadai ba shi da sahabbai da wani mabiya, duka shi kadai ne a garin. Aka zo da shi a gaban mutane, kowa ya tsira masa ido. Ga mai tambaya nan zai masa tambaya.
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Qalu a anta, kai ne, fa'alta, ka aikata, haza, wannan, bi alihatina, da abun bautan mu, ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, kai kai wannan taɓargaza, kai kai wannan aika aika, kai ka fasa waɗannan gumakan? Ta me amsa?
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم.
Wato wayewa a cikin addini ba ƙaramin amfani gare ta ba. Wayewa a cikin addini ba ƙaramin, in kai zaka ce ni ne ayi abin da za yi. So da yake har yanzu da awa bata kare ba, har yanzu ba a gama wayan musu da kai ba, a lokacin da bai ci gaba da bayani ba, za su ce lalle har yanzu abin bautan nan yana da amfani. Sai ce bal fa'alahu kabiruhum hadha, wannan babban shi ya aikata, amma ba a kare ba. Fas'aluhum, ku tambaye su, in kanu yantiquna huwa allazi fa'ala. Ku tambaye su in dai suna magana to shi ya aikata. Mafhumul mukhalafa, in ba sa magana. Fas'aluhum in kanu yantiqun, ku tambaye su in dai suna magana to ku tambaye su. To yanzu ya ba su assignment, an kakkarya musu gumaka, an rataya wa babban gatari, an zo an kira shi gaban jama'a. Kai kai Ibrahim ya ce wannan babban ne ya yi, amma su ku tambaye su, su da aka kakkarya wa hannaye da kafafuwa, waye musu? In dai suna magana ku tambaye su, waye karya musu kafafuwa, ya ciccire musu hanci, ya babballe musu hannaye? Wannan babban ne, amma ku tambaye su. To me ya faru?
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Faraja'u ila anfusihim. To kuma tunani ya koma zuciya, yanzu an ba su aikin kwakwalwa su ta yi aiki. Wannan shirman da suka sa an sa kwakwalwa su ta yi aiki. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimuna. Wannan sun faɗa ne a ransu, dan da sun faɗa ya jira sun kashe kansu tun anan. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimuna. Yace ka lalle fa ku ne azzalimai, yaron nan fa ya ballo ruwa, ya ce a tambayi babban, in dai babban to kuma wai za mu tambaye su, dama mun san ba sa magana, dama so yake su su faɗa da bakin su ba sa magana. Sai suka ce me?
ثم نكسوا على رؤوسهم فقالوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Kun san muke so ala ru'usihim, irin ka sun kura kai ɗin nan na kunya, kunya ta kama ka, an ka da kai a wajen muƙabala, sun ka sun kuyi da kai ana shafa keya, mu na sai a ce shafa keya sun kuyi da kai. Muke so laqad alimta ma haula'i yantiquna.
Ai ka san kai ma ba sa magana. Kai, Qur'ani ba ya bayani ko ya kai wa kalla ba sa magana. To ya samu hujja, su da kansu sun ce ba sa magana. To kai da ka zo da buƙata wajen wanda baya magana, ta kaka za ku yi magana da shi har ya ji me yake damunka? Me yasa muke kiran Allah? Saboda ya ce iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun.
سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Me yasa muke daga hannu mu fashe da kuka, mu ce ya Allah muna da buƙata, muna da larura, muna da damuwa, komai na hannunka, kai ne mai bayarwa, kai ne mai hanawa, kai ne mai juyawa. In an daga kai ka daga, in an sauke kai ka sauke, in an bayar kai ka bayar, an hana kai ne baka bayar ba. Bisa wata hikima taka, duniya na hannunka, lahira na hannunka, taska komai yana hannunka. Kai mai kirki ne, kai mai alheri ne, kai mai ji ne, kai mai gani ne, ba ka da rowa, ka ba wasu mun gani. Yasa muke wa Allah take? Saboda mun san ya ji mu. Da wasu ka kwalla wa Allah ƙara, annabi ya ce ku yi ƙasa ƙasa da murya ku, Allah ba kurma ba ne, yana jin ku, yana kusa da ku. Amma sai suka ce laqad alimta ma haula yantiqun. To ya samu hujja sai ya ce me afa.
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Wannan shine mafi wa'azi mai zafi da aka wa mutumin da yake shirka. Afa ta'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum, uffil lakum, uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. Ai kaga an kai su ƙarshe. Afa ta'buduna min dunillah, yanzu ku dinga yin bauta ga wanda ba Allah ba, ma la yanfa'ukum shay'an, ba zai iya amfana muku komai ba, kuma ta sarara. Ta sarara shine ƙurar ajihu. Idan ajihun ka ɗin nan idan kuɗi sun ƙare, ai akan zaro ajihun a karkaɗe wata ƙura dan ka tabbatar da mutum babu komai a ciki. To ba zai iya tsina na muku ko wannan ba. Wala yadurrukum, sannan kuka saba masa bai isa ya cuce ku ba. Uffin lakum, me ma'ana uffin? Tur ko ce tur. Wala taqul lahum uffin wala tanharhuma, ka ce kai tun yan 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 yan, irin kyama ɗin nan da na abu da ya nuna abun banza da rashin kimarsa. Uffin lakum, sai ce kuma wani ma ta abuduna min dunillah, uffin din na kanku da kan waɗanda kuke ba Allah ba. Afala ta aqiluna, wai kuma haukata ne? To mitin ya ƙare, yanzu ya rage decision ɗin da za su ɗauka. Me suka ce?
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Suka ce ku ƙona shi, harriquhu, ku ƙona shi da ransa. Wannan shine mafi munin azaba da za a wa mutum, da ransa a cinna masa wuta. Kai, Allah Allah ne, Allah ya isa, Allah ne malam. Harriquhu, an yi mitin gaba ɗaya ƙasar, kowa ya jefa ƙuri'a. Annabi Ibrahim bai da mai goyon baya ko mutum ɗaya a duniya a lokacin. Harriquhu, ku ƙona shi da ransa. Wansuru alihatakum, ku taimaki gumakanku. In kuntum fa'ilina, me kuke jira? In dai za ku aikata, ka ɓata lokaci. To sai Allah ya shigo.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Allah ta'ala ce ya naru, ita wutar sai da aka gama haɗa ta, ta katako ce, ta itace ce, ta gas ce, ta fetur ce, ta mece ce, wuta isasshiya wacce za ta iya babbaka mutum ta mai da shi toka. Sai Allah ya ce ya naru, ashe zafin da wuta take yi da izinin Allah ne, ashe sanyin da sanyi yake yi daga wurin Allah yake karɓo sanyin.
Ƙoshin mai ƙoshi Allah ke sanya ƙoshin, in ya cire ƙoshin sai ka ci baka ƙoshi ba. Jikinka da lafiyar jikinsa Allah ke saka lafiya, in ya cire lafiyar gangar jikinsa ya zauna bai da lafiya. Sai Allah ya ce ya naru, tunda ku an ba ku umarni ku bauta Allah kun ki, to ita wuta ba za ta ki bayi. Ya naru, me ɗabi'ar wuta? Sai ce kuni, ya naru kuni bardan, ya ke wuta ki zama, ki kasance mai sanyi. A ina ka ga wuta tana komawa sanyi? Gashi fa tana ci, ba mutuwa ta yi ba, ku kula da kyau, ba Allah ce wuta mutu ba, domin Allah ya ce ta mutu za su ga mutuwarta da idansu. Sai Allah ya ce ba so yake ta mutu ba, ta ci gaba da ci bal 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 bal, haskenta na nan, balbalinta na nan, amma kuma an cire ƙona. Ga wuta kana gani tana ci, amma kuma sanyi take, AC take bayarwa, sanyi take bawa. To da aka ce bardan, ai bardan in yayi yawa shi ma zai iya zama azaba. Sai Allah ya ce wa salama, bardan wa salama, ki zama mai sanyi, kuma sanyin irin na AC, kuma AC under control da remote. Wa salaman, sanyi da aminci, amma ba ga kowa ba. Duk wanda ya matsayin wutar zai ji har yanzu tana da zafinta. Amma ala Ibrahim, Ibrahim kaɗai shine zaki zama mai sanyi a gare shi, Ibrahim kaɗai zaki zama mai aminci a gare shi. Ala Ibrahim. Da haka duk sauran da suke gefe suna ganinta da zafinta da haskenta da balbalinta, amma Ibrahim kaɗai alaihi salatu wassalam shi kaɗai ne yake jin sanyi a cikin wutar. Wa aradu bihi kaidan.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Allah ya ce wa aradu, sun yi nufin kaidan, makirci da kutun gwila da maƙarƙashiya da zagon ƙasa ga Ibrahim. Faja'alnahumul asfalina akhsarina. Allah ya ce muka bai da su su ne mafi, akwai taɓaɓɓe akwai kuma mafi taɓewa. To su a cikin taɓaɓɓun ma sai ka tara taɓaɓɓu, to a cikinsu suna cikin mafi taɓewa. Yanzu kun ga me yasa Allah ya kare Annabi Ibrahim? Saboda tauhidi. To duk wanda ya tsaya akan tauhidi, ya ce abota Allah shi kadai, kada a juya bauta. Duk abin da ake kiransa bauta, addu'a ce, roƙo ne, ruku'u ne, sujjada ne, kai buƙata ce, kai damuwa ce, a kai wa Allah shi kadai. In abu ya dame ka, ka tafi gidan boka. Wata ran na sa in hizba suka kamo boka, ya cika ɗakinsa da abubuwa iri-iri masu ban tsoro, can wuƙa ce, can takobi, can ƙoƙo, can ƙwarya, can wani carbi ƙato, can wani abu mai in ba ka da tauhidi ka shiga ɗakin nan, wallahi sai ka firgici, saboda ya haɗa abun barazana. Amma an hizba suka yi sama da shi da ƙoran, suka ci ko hilas fam da kayan bokancin, suka dire shi a gaban mu, suka ce gashi na mala an zo da shi. Ya ce to kai yi bayani. Wallahi ya haƙuri, abinci yake ci. Abinci kake ci? Eh. Mutane kai. Kuma abin mamaki, 'yan siyasa na zuwa, 'yan siyasa na zuwa, mata na zuwa, masu kuɗi na zuwa, masu 'yan ma'aikatan gwamnati na zuwa, 'yan kasuwa na zuwa. La ilaha illa da ya dinga ba mu labari, muka ce to yanzu shikenan, abincin yanzu ya za a yi? Ce to shi dai yanzu yake a yi masa afuwa. Muka ce to gaya mana irin kwastomominka. Allah malam yana faɗa abin da ya gaya mana, akwai abin mamaki da abin tsoro. Wai ka ga mutum malam ɗan siyasa kamar a nitse mai hankali, ya yi boko, ya yi karatu, ya karɓi certificate, ya shiga karatu, ya je ainihin an tantance shi, amma ya kasa zuwa gaban malami ya tantance masa tauhidi. Ka je INEC ta tantance ka, amma ka kasa zuwa masallaci a tantance tauhidinka. Ka tashi ka tafi wajen maƙaryaci, mazambaci, ƙazami. Shi sa wani ya ce wato Allah da iko yake, in baka bi shi ba ka gama yawo. Sai ku tafi makaranta ga baki ɗan ku tafi jami'a.
Kuka tafi jami'a gaba ɗaya, sai ku je ku shiga department daban-daban, wasu su yi law, wasu su yi medicine, wasu engineering, wasu kaza, wasu kaza. Waɗanda suka fi ƙoƙari sai ga wasu suna zuwa first class, wasu zo second class, wasu third class da sauransu. To waɗannan manya-manya na sama sai ga ce ya zama injiniya, ya zama likita, ya zama kaza. Waɗanda takardunsu da za a ce sun koma bankers, sun koma lauyoyi, sun koma kaza, sun koma kaza. Wanda suka yi kansa a ce sun tafi yan sanda, sun tafi soja, sun tafi immigration, sun tafi custom, sun tafi kaza, sun tafi kaza. Waɗanda suka yi ƙasa sai su faɗa siyasa. Yasa kafin ka ji mai karatu da yawa a cikin siyasa za ka sha wahala. Shi wannan da bai cin ba yake ƙasa, in kuka gama lauyoyin gaba ɗaya sai ku zama lauyoyinsa, duk satar da zai ku za ku kare. Ku sai ku zama likitocinsa, duk rashin lafiyar da zai da shi da matarsa da madam da yayansa ku za ku duba shi. Ku kuma injiniyoyi ku dinga duba masa mota, ku kuma jami'an tsaro sai ku tsare shi. To shi kuma duk sai ya aje ku gaba ɗaya sai ya shiga dawa ya kwanta a gaban bokan da ko firamare bai yi ba. Zuwa makaranta amfani ko ya kwanta a gaban boka. Yanzu wani aka ce masa wai a je kowace local government a saki tantabaru farare guda kaza, za a yi nasara. Kowace local government a je a saki tantabaru farare guda kaza, sannan a samo jaki da ransa guda kaza kowace ƙofar gari, a je a yanka jakin nan da ransa a binne, sannan a samo kura mafaɗaciya guda bakwai a saka mata wata layu a baki, a je a yi wasu ramuka a bubbunne su. To duk wata fitina da ke gani in dai bata fita kura ba to ba za ta shafe su ba. Sannan a je a samu kabari, a buɗe kabarin, a buɗe bakin mamacin, a saka wannan layar. In dai mamacin nan zai magana to ko lalle in an cuce ku kuma za ku yi magana, an ɗaure muku baki. Yanzu wanda bai da imani ma da ya shiga siyasa baka da imani, ka shiga siyasa baka da tauhidi, ka shiga siyasa baka da tarbiyya, ka shiga siyasa baka da wayewa, duk abin da zaka tara bokayen nan ne za su karɓe. Su ce ba za a ci zaɓe ba sai da su, ba za a yi nasara ba, za a kulle bakin INEC, za a kulle bakin kotu, za a kulle bakin jama'a, za a kulle bakin yan adawa, za a kulle bakin zaɓe, za a baka zaɓe, za a jefa maka ƙuri'a, za a makantar da mutanen gari, za a yi kaza, za a yi kaza, kaza, duk su karɓe kuɗin su gaba ki suna san daji. To shi yasa tauhidi, ka shiga siyasa da tauhidi, ka shiga malanta da tauhidi, ka shiga aikin gwamnati da tauhidi, ka zama talaka ma da tauhidi. Wani ga talaucin ga shirka. Mace ki shiga ɗakin mijinki da tauhidi. Rayuwar mu gabaki ɗaya mu saka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mu kore bid'a. Duk abin da za mu sai wanda manzo Allah ya ce ayi, ya zama manzo Allah shine ma'aunin addini. Duk abin da manzo Allah bai ce ba, bai yi ba, bai yi ba, bai tabbatar ba, bai ana kawai mu ce bai da kyau. In ka ce yayi, mu ce a ina yayi? Yayi a'a. Ya ce ayi a'a. An yi bai hana ba a'a. Tashi ka tafi. Ai ba karatu ba ne mai tsawo. Aka rabu kalla wannan abin annabi yayi, ai bai yi ba. Ya ce ayi, bai ce ayi ba. Ana yi a gabansa, ba a ma sani ba a zamanin sa. Ce to da Allah ya gaba da abinka. Kuma addini ne. Ce eh addini, to ajiye shi. To malam, wannan naka akwai irin na annabi sallallahu alaihi wasallama? In ya ce akwai irin na annabi, ka ce to da na annabi da wannan wanne yafi? Domin wanda ya zo da abin da ya fi na annabi, to sai dai ka kudura shi ma ya fi shi din. Ba wanda zai zo da abin da ya fi na annabi sallallahu alaihi, saboda annabi shi yake zuwa da abin da ya fi na kowa, dan shi ya fi kowa. Sai da a gurin mu addu'ar annabi ta fi kowace addu'a, salatin annabi ya fi kowane salati, sallah annabi ta fi kowace sallah, zikirin annabi ya fi kowane zikiri, istighfarin annabi ya fi kowane istighfari, koyar da aure annabi ya fi kowane iya koyar da aure, da koyar da kasuwanci, da koyar da sana'a, da koyar da ibada, da koyar da zamantakewa, da koyar da siyasa, da koyar da mulki. Irin na manzon Allah ya fi alaihi salatu wasalam. To in kai haka shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
A takbir! Wai to ko in ba shakka maimaita wata kalma da ya faɗa muku jiya a Argungu.
Eh, ya ce mafi yawa masu cewa ba sai da safin nan, Sheikh.
Dama ko wai duk wanda ka ji masu yan gari sai ya waye su daga hannun gari. A to, abin da za a yi, ku tsaya ku ji. Duk wanda ka ji ya ce sai gari ya waye, to ko a ina garin ya waye masa ba shi da matsala. Da aka SA religious, ina SA religious? Ka gan za a auren nan, ka ga mai girma gwamna, za a auren nan muna da yan sai gari ya waye, domin duk mai iyali bai daga hannu ba, mai mata zai da gari ya waye nan? Kana da amarya, fi sabilillahi, za ka bari gari ya waye maka nan? Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasiha da faɗakarwa mai tarin tsada da saurara daga bakin bijimin shehu malaminmu Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa, hafizahullah, wanda ya gabatar mana mai tarin tsada mai fa'ida, wanda ya kamata a rubuta ta da ruwan zinari da lu'ulu da jauhari. Da na yi niyyar na yi muku wani albishir mai daɗi, amma da yake na ga jama'a sun zabura, ina ga kila za mu jinkirta albishir ɗin. Eh, Allah ta'ala ya sa mu dace insha Allah. Kamar yadda aka bada sanarwa, waɗanda suke so su ga wannan karatu yana nan a Facebook a JIBWIS Kebbi da Maji Daɗin Matsayari, JIBWIS Nigeria, Zayyano abun nan, Zayyano menene AB da sauransu. Saboda haka waɗanda suke so su bibiye karatun, ga kuma wato Saminaka TV na muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Kuma insha Allah a cikin wannan wata Shehu Malami Sheikh Abdulrahman Bagarawa zai zo wannan gari, wannan masallaci, zai gabatar da daura ta tsawon kwana 4, wato na littafi aƙida da kuma wato ainihin lugha, wanda bayani zai biyo daga baya insha Allah. Na so ku yi haƙuri domin muna tare da shugabanninmu, da haka yi haƙuri, ko da addu'a ce sai mu saurara da kuma gaisa da jama'a tun daga shugabanninmu nan na ƙungiya.